بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji yadda Imam Hussein ya sa aka kira mishi Umar bin Sa'ad, suka tattauna ba sau ɗaya ba, karo daban-daban ya sa an kira sun tattauna. Sannan mun ji yadda Umar bin Sa'ad ya rubuta wasiƙa ya tura mai gidan shi Ubaidullah bin Ziyad, yadda da farko Ubaidullah bin Ziyad kamar ya yadda da wannan shawarar ta Umar bin Sa'ad, kafin Shimr bin Zuljaushin ya canza masa ra'ayi, ya nuna mishi cewa idan ka ƙyale Imam Husaini to duk inda je zauna mutane su dinga taruwa a gurin shi, ƙarshe zai yi ƙarfin da zai iya fin ƙarfin ka da kai da Yazid. Saboda haka Ubaidullah bin Sa'ad ya karɓi shawarar Shimr, saboda haka ya tura Shimr ƙarƙashin wata rundunar ƙari akan wadda take tare da Umar bin Sa'ad a Karbala. Ya ce mishi ka je ka sami Umar bin Sa'ad ka gaya mishi cewa wannan tattauna da yake da Imam Husaini ba abin da aka turo shi yi ba kenan. Saboda haka idan zai kashe Imam Husaini to in kuma ba zai kashe shi ba to ya kauce ya bar Shimr ya jagoranci wannan rundunar don su aikata abin da shugabanni suke buƙata na kashe 'ya'yan manzan Allah da masoyansu. Saboda haka Shimr bin Zuljaushin ya je Karbala, ya haɗu da Umar bin Sa'ad, ya ba shi kuma wasiƙar da yake ɗauke da ita, kuma ya gaya mishi abubuwan da Ibn Ziyad ya ce ya gaya mishi na cewa ka sa Husaini ya miƙa wuya da shi da mutanen shi, ko kuma a kashe shi. Umar bin Sa'ad ya ce wa Shimr, ya ce Imam Hussein akwai ruhin mahaifin shi a cikin jikin shi, saboda haka wallahi ba zai taɓa sallamawa ba. Sai Shimr ya ce mishi to yanzu me za ka yi? Za ka kashe shi? Idan kuma ba za ka iya ba to ka kauce. In ya so Shimr ya ce shi sai ya jagoranci rundunar a kashe Imam Husaini, ya ɗauki kanshi ya kai wa Ubaidullah bin Ziyad. Umar bin Sa'ad babban burin da yake da shi shine ya zama ya sami mulkin rai. Saboda haka ya yi fatan a ce ya samu wannan mulkin ba tare da ya kashe Imam Husaini ba. To amma in ya zama ba zai samu mulkin ba sai ya kashe shi kuma to zai aikata. Shi yasa ya rubuta wani wasiƙa ya tura Ubaidullah bin Ziyad, yana fatan Ubaidullah bin Ziyad ya yadda Sai ya zama ya samu mulki ba tare da kashe Imam Hussein ba, amma sai Shimr ya zo ya wargaza masa shirinsa. Saboda haka yanzu Ubaidullah Umar bin Sa'ad a zaɓi biyu ne a gaban shi, ko dai ya kashe Imam Hussein ya cimma burin shi na samun duniya da mulki, ko kuma ya bar wa Shimr jagorancin wannan rundunar, shi Shimr ya aikata wannan aika-aikar don shi ya samu wannan duniyar. Saboda haka ya ce da Shimr, lallai ba zan baka wannan damar ba, ni ne zan aikata wannan abin da kaina. Shimr bayan wasiƙar da yake ɗauke da ita zuwa ga Umar bin Sa'ad, mun faɗa cewa ya nema wa 'ya'yan Ummul Banin afuwa da yafiya a gurin Ubaidullah bin Ziyad, har Ubaidullah ya rubuta wasiƙa ya bashi akan cewa zai kawo musu cewa su an yafe musu. Saboda haka Shimr ya matsa kusa da tawagar Imam Hussein, ya tsaya a gabansu ya ce musu, ina 'ya'yan 'yar uwarmu? Yana nufin 'ya'yan Ummul Banin. Sai Abbas ya fito, Ja'afar ya fito, Usman ya fito. Suka ce mishi, me ke tafa da kai? Ya ce musu, ku kuna cikin aminci, na roƙi Ubaidullah bin Ziyad ya muku afuwa ya yafe muku, kar a kashe ku. Saboda haka ku fito daga cikin rundunar Hussein. Shine suka ce mishi, ɗan Fatimatu Zahra alaihi salam baya cikin aminci, mu ko muna cikin aminci? Suka ce mishi, Allah wadaran wannan amincin naka, da kai da amincin naka Allah wadaran ku, ba masu amincin Allah muke buƙata. Ƙarshe ba su karɓi abin da Shimr ya zama musu da shi ba. Ta ɓangare guda, Imam Hussein alaihi salam yana tare da jama'arsa, shi ma can Umar bin Sa'ad yana tare da jama'ar shi. Akwai wani bawan Allah ɗan ƙabilar Asad, wanda littattafan tarihi ba su ambaci sunan shi ba, amma dai sun kawo ƙissar abin da ya faru da shi. Shi wannan mutumin shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaki Imam Hussein a Karbala, wanda shi ya ma riga Imam Hussein zuwa Karbala, ya riga kowa zuwa Karbala. Me ya faru? Shi ya riga malam masallaci, ya riga kowa zuwa Karbala. Wanda yake ba da kisar yake cewa, na kasance ni da mahaifina muna hucewa ta wannan sahara ta Karbala. Ya ce duk lokacin da muka zo hucewa sai mun samu wani mutum a wannan wurin a zaune kamar yana jiran wani. Wannan yana ba da labari ne cewa abin ya faru shekaru kafin kashe Imam Hussein. Ya ce duk sanda muka zo hucewa ne da mahaifina sai mun ga wannan mutumin. Duk sanda muka zo wucewa sai mun gan shi. Wata ran sai mahaifina ya gaji, ya yi mishi magana, ke ce mishi, bawan Allah, me kake a nan gurin? Duk sanda muka zo wucewa sai mun ganka a nan wurin kamar kana jiran wani. Sai yake ce mishi, shi wannan mutum yake cewa shi wannan mai tambayar cewa na ji labarin ɗan Fatimatu Zahra alaihi salam Hussein zai zo nan wurin kuma za a kashe shi a nan wurin. Saboda haka kullum nake zuwa, ko Allah zai sa ran da zai zo ɗin ya zama na haɗu da shi, in za a kashe shi a kashe mu tare.
Na ba shi kariya, in ya so ya zama dole sai an kashe shi a kashe mutane. Saboda haka wannan mutumin da mahaifin shi suka huce, sun dai ji abin da wannan bawan Allah ya gaya musu. Shi wannan mai ba da labari ke cewa bayan lokaci mai tsayi sai muka ji labarin cewar ai an kashe Imam Hussein a wannan wurin. Saboda haka sai ya ce sai mahaifina ya ce mun zo mu je wurin mu gani, shin wannan mutumin ɗan ƙabilar Asad shi ma yana cikin waɗanda aka kashe? Ya ce muka kama hanya ne da mahaifina muka je wurin, muka samu gawawwaki ga sunan an kakkashe su. Ya ce da muka duba sai ga wannan mutumin da muka kasance muna ganin shi yana jiran Imam Hussein a gurin, shi ma an kashe shi, ya yi shahada. Saboda haka daga cikin mataimaka akwai wanda shi ya ma riga Imam Hussein zuwa wurin. Bayan wannan mutumin ɗan ƙabilar Asad, akwai wani bawan Allah shi kuma wanda shi yana cikin rundunar Umar bin Sa'ad, rundunar da ta zo Karbala don ta kashe Imam Hussein. Kuma ya kasance a cikin wannan rundunar har izuwa daren 10 ga wata, mana washe gari ne abin da zai faru zai faru. Har zuwa wani lokaci ya kasance a cikin wannan rundunar suna jiran lokaci yayi su kashe Imam Hussein. Yana nan mutumin nan da daddare yana tunani, sai ya tuno da wata ruwaya, wani hadisi da ya taɓa ji daga bakin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Ya taɓa ji amma ya manta. Katsan wani lokacin sai ya tuno. Ya tuno cewa akwai wata rana yana tare da Imam Ali alaihi salam, suna tafiya su suka zo wucewa ta wannan wurin. Ya ce akwai bishiya a wurin. Sai Imam Ali ya sauka da kan abin hawan shi, ya je ƙarƙashin wannan bishiyar, ya yi sallah a wannan ƙarƙashin wannan bishiyar. Bayan ya yi idar da sallar shi, sai ya sa hannun shi ya damƙi ƙasa wannan wurin, sai ya shinshina wannan ƙasar. Shi ne sai yake cewa kai can wannan ƙasar, a kanki ne za a kashe wasu mutane waɗanda bayan an kashe su za su shiga aljanna bi gairi hisab. Wannan mutumin sai ya tuno wannan hadisin. Da ya tuno wannan hadisin sai ya fara taraddudi, yana ganin anya kuwa ya zauna a cikin wannan rundunar a aikata wannan ɓarnar tare da shi. A ƙarshe da sai ya yanke shawara ya tafi, ya fita daga rundunar Umar bin Sa'ad, ya tafi wurin Imam Hussein. Da ya je wurin Imam Hussein ya yi mishi sallama, Imam Hussein ya amsa, ya gaya Imam Hussein abin da ya ji daga bakin Imam Ali. Bayan ya gama ba Imam Hussein wannan labarin, sai Imam Hussein ya ce mishi to yanzu wace shawara ka yanke? Za ka taimake mu ko za ka yaƙe mu? Sai mutumin nan ya ce da Imam Hassan shi ba zai yaƙi Imam Hassan ba. Ya ce ni ba zan yaƙe ka ba. Ya ce amma kuma ba zai taimaka wa Imam Hussein ba. Ma'ana ba zai zauna a cikin tawagar Imam Hussein ba, ba kuma zai zauna a cikin tawagar masu yaƙar Imam Hussein ba. Sai Imam Hussein ya ce mishi to ina baka shawara ka gaggauta barin nan wurin.
Saboda duk wanda aka kashe shi, aka kashe mu a gaban shi yana kallo bai taimaka mana ba, wuta zai shiga. Saboda haka kai gaggawa barin nan wurin. Saboda haka mutumin nan ya je hawa abin hawan shi cikin dare, ya bi duhun dare, ya bar wurin. Ana cikin wannan yanayin, Imam Hussein alaihi salam ya kallaci jama'ar shi da suke tare da shi. Ga mata nan da ƙananan yara, suna jira gari ya waye a kashe musu mazajensu. Ga mazajen nan a gefe, kowa na ta shirye-shirye, mai wasa takwabin shi yana wasawa, mai ɗaure bakan shi yana ɗaurewa, kowa yana shirye-shiryen shi, suna jiran gobe ta yi. Imam Hussein ya ga ƙananan yara waɗanda ba san menene ma'anan rayuwa babu mahaifi ba, kuma ya san cewa lallai gobe za su rasa mahaifinsu. Ga mata nan a zaune a sahara, wanda a ɗabi'an mace a rayuwarta koyaushe tana buƙatar wani bango da za ta jingina da shi, kuma mafificin bango a rayuwar 'ya mace shine mijinta. Amma waɗannan mutanen gasu a sahara, a dokar daji, jira ake kawai gari ya waye a kashe musu mazajensu, ya zama ba su da wani bango yanzu da za su dogara da shi. Sannan daga wannan saharar ina za su tunkara? Oho. Imam Hussein alaihi salam da ya kallaci jama'a shi a cikin wannan yanayin, sai tausayinsu ya kama shi. Na'am, soyayya ce ta kawo su nan gurin, san Imam Hussein ne ya kawo su, san gaskiya ne ya kawo su. Sun yadda ne akan cewa akan gaskiya ko ma me zai faru da su, sun yadda ya faru da su, kuma hakan abu ne mai kyau. To amma akwai tausayi. Rabuwa da masoyi ba abu ne mai daɗi ba. Mace a kashe mata mijinta a gabanta, tana dokar daji. Ƙananan yara a kashe musu iyayensu maza a gabansu suna dokar daji. Wanda bayan kashe waɗannan mazajen duka lamarin waɗannan ƙananan yaran da mazan zai koma hannun waɗancan azzaluman ne da babu ƙwayan zarra na tausayi a cikin zuciyarsu. Saboda haka Imam Hussein ya tausaya wa mutanen nan dukansu, cewa wannan wace irin sadaukarwa ce, mutum ya bar matar shi da 'ya'yan shi a sahara a dokar daji a hannun waɗannan mugayen miyagun mutanen, shi kuma an kashe shi. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam ya tausaya waɗannan mutanen, sai ya tattara su. To sun saba dama tun da suka zo suka sauka a wannan gurin, lokaci bayan lokaci Imam yana tattara su, ya musu jawabi, ya musu nasihohi daban-daban. A ranar ma tattara su suka zauna suna jiran shi su ji abin da zai ce musu. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam ya ce musu, gobe idan gari ya waye, gobe ita ce ranar da waɗannan azzaluman za su sauke dukkan sharrin da suke ɗauke da shi a kanmu. Kafin ya faɗa musu wannan maganar, a farko ya yaba musu, Ya kalli su waɗannan sahabban nashi yake ce musu, ban taɓa ganin masoya irin ku ba, masoya na ƙwarai, masoya masu cika alƙawari, masoyan da suka yadda su kasance tare da wanda suke so a kowane irin yanayi, komai tsanani. Ya ce ban taɓa ganin irin ku ba. Sannan ya kalli sauran dangin shi Banu Hashim, ya ce musu ban taɓa ganin dangi irin ku ba, dangin da suka kasance tare da ɗan danginsu a kowane irin yanayi, a yanayi irin wannan mai tsananin gaske, suka yadda duk abin da zai faru a kansu saboda ɗan danginsu sun yadda ya faru a kansu. Ya ce ban taɓa ganin dangi irin ku ba. Sannan Imam Hussein ya kallaci iyalin shi, matan shi da 'ya'yan shi, ya ce musu ban taɓa ganin iyali waɗanda suka zaɓa wa kansu irin wannan zaɓin da kuka yi wa kanku ba saboda mai gidansu. Bayan ya gaya musu wannan jawabin, ya musu addu'a ta alkhairi, ya ce musu kuma ya gode da wannan cika alkawarin, ya ce musu ya gode da wannan cika alkawarin da suka yi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. A lokacin ne ya fara yake ce musu ina ganin gobe ita ce ranar da waɗannan mutanen za su sauke dukkan sharrin da suke ɗauke da shi a kanmu. Ya ce saboda haka yanzu wannan daren da muke ciki gashi dare ya yi duhu sosai. Ya ce ita ce dama ta ƙarshe da kuke da ita da za ku iya tsira daga sharrin waɗannan mutanen. Ya ce saboda haka na yafe muku, ku kama hanya ku bi duhun dare inda maƙiya ba su gan ku ba, ku bar wurin nan, kowa ya tafi, na yafe muku, ku ba ƙyale ni kaɗai da ni da su. Da yake lokaci ya ƙure, za mu tsaya nan insha Allah. A zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.